السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada lima yurid, da ya sake kaddara saduwar mu da kowa wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan koma. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wani gram gidan gaskiya, Allah ya ji kansu rahama, ki haske kaburkan su. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya karɓa mana ibadunmu. Allah ya sa mu yi daidai, ya raba mu da yin ba daidai ba. Allah subhanahu wataala ya ba mu aljanna don rahamarsa. Yau za mu yi dubi ne game da wani tambaya da aka yi da wata tana son ta yi aure, tana magana akan matsalanta bayan aurenta ya mutu na farko, mijinta sai sa ta a gaba. Sa ta a gaban da ya shine ba su isa su fita ba, zai ɗauke ta za su fita, amma duk lokacin da ta ɗauka tana kallo, in ta ɗan juya a mota sai ce tana kallon maza, idan ya juya ya ce tana kallon maza, ya juya nan ya ce tana kallon maza. Ba zai taɓa samun nutsuwa ba duk ran da suka fita da ita dai. To wannan shine matsalan. Sai dai in za ta zauna ta kifa kanta a mota ko ta rufe kanta, to wannan shine. Amma dai in dai za ta ɗaga kai, to tabbas an samu tashin hankali. Wannan dai yasa fa har aure ya mutu. To tana tambaya ita yanzu yaya ne in za ta yi aure, ya za ta yi ta gane mijin da bai sake sata irin wannan matsalar ba? To da farko dai, baiwar Allah, ina so ki sani cewa aure jarabawa ne, kuma yana kan kowa, kuma kowa da irin ɗabi'arsa, kowa kuma da irin halayyarsa. Sa'annan maza yadda suka bambanta, haka ma mata suka bambanta. Sa'annan mu sani cewa aure, shi auren da muke yi ibada ne, kuma don Allah muke yin sa. Allah kuma ya taya mu. Sa'annan idan har jarabawa ya samu mutum, mutum ya kaskanta da kansa, ba wai shine ƙarshen rayuwa ba. Allah ya jarabce shi ne ya gwada imaninsa. Idan Allah ya ga dama, sai ya musanya miki nan gaba ya zama alkhairi fiye da na farko. Aure da ya kamata mu sani yana da mataki guda kaman biyar. Yana da mataki guda biyar, wato muna da spiritual aspect of it, shine wajen tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullah da sanya Allah a cikin al'amarin da kuma inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara. Sannan na biyu shine akwai social aspect of it, wato shine socially mutum yanayi na kaman wayewa. Sannan akwai morally, na mutuncin mutum. Sannan akwai kuma culturally, akwai al'adar mutum. Sannan akwai financially, shine wajen kula, wato wajen yadda za a yi amfani da kuɗi da abubuwa. Idan muka ce spiritually, ana maganar spiritual aspect ɗin aure. Abin da ya kamata a duba shine, na farko, ki zamanto ke karan kanki kin san meye auren, me yasa zaki auren. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa innamal a'mal binniyat, sanin dukkan ayyuka sai da niyya. Duk ayyukan da ba su ba kai mutum yayi niyya, niyyarsa yake tabbata akan dukkan ayyukan da yi. Mutum idan ya ga dama ya je ya yi sadaka, an san shi yana da sadaka, yana sadaka, in sadakan ya zamanto na riya ne, to kin ga ɓataccen aiki ne. Idan mutum yana bayar da abu ne saboda duniya ta san yana bayarwa, tashin hankali ne. Ya kamata a kula da wannan a sani. Ki tabbatar da ke zaki aure, ki fara bincikan kanki tukunna, wace irin mata ce ke, me yasa kike son ki auren? Zaki auren ne saboda an dame ki a gida, ko zaki auren ne saboda kawai kin tsufa, kin daɗe kin tsufa? Duk wannan idan kika yi niyyar ki ta'allaka da kan wannan, akwai matsala. Ki tsarkake niyyar ki, zaki auren nan ne dan Allah ya baki mijin aure na gari, kuma ya sa mijin da zaki wa Allah bauta a ciki, auren da zai zame miki fita, ya zame miki hanyar shiga aljanna. Idan kika sa tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki, Allah zai taya ki. Sa'annan ki sani cewa auren ne, idan zaki auren, ki daina gane gane kina kwaikwayo na mutu, a'a wannan ta shiga matsala, ko kuma ke auren ki na farko ki riga kin shiga matsala, ga irin yadda kika fada, ga irin yadda kika kaya, saboda haka ke yanzu kina gani duk maza haka suke. A'a, kar a musu kuɗin goro, kar a musu kuɗin goro. Wallahi billahi akwai maza na gari, kuma suna nan har yanzu suna gani. Maza wanda ake kiransu suna amsawa, wanda ake kiran suna amsawa. Kamar ke da mijinki yake ce kalle kalle, watakila sati mai zuwa za mu zo mu yi kirari. Wata ita kuma ta rubuto mijinta yana son a mashi kirari, shi kuma kirari yake buƙata a rayuwarsa. To kin gani ke yanda wannan matsalar ya same ki kenan. Yanzu wata in bata samu, bata iya kirari ba, kuma ita kuma tashin hankali ne a rayuwarta. To abin da ya kamata ki sani kenan, kina da tsafta, kin iya magana, kina girmama mutane, kina yin sallah akan lokaci, kina neman ilimin ki na addini, kina dan sana'an ki daidai gwargwado, kin san darajar mijinki, kin san kimarsa, kin san martabarsa, abin da baya so ki bari, abin da yake so ki masa. Hakan nan idan kika tsara rayuwarki ga inda abin da kike so, a wanda yake neman ki, idan kin fahimci cewa ya zo neman ki da lalata ne, rabu da shi. Ya gaya miki magana da ba shi ne ba, rabu da shi. Kina da tsari, idan 10 za su zo su kama hanya su tafi, Allah cikin ikon zama wata ran wata rana zai kawo miki wanda shine daidai da ke, kuma mai mutunci, mai kima. Amma yau in kika ce to duk mazan haka ne ma, kai ni na gaji, bari je kawai yi zina da shi saboda kawai samun aure, kin bata kanki, kin bata mutunci, kin bata kimar ki. Wannan abin da ya kamata ki kula da shi kenan ƙwarai da gaske. Amma yau Aka wayi gari kika ci gaba da yin haka, ya zama masifa, ya zama bala'i. Gaskiyan al'amari ya kamata ki gane wannan, ki san kuma me kike ciki. Abin da ya biyo ba shine socially. Ki zamanto, in an ce socially, ki zamanto kina tafiya da zamanin auren mijinki. Zamanin auren mijinki, tabbato kina tafiya da wannan zamanin auren mijin naki. Zamanin auren da nake nufi, wani irin kitso yake so, lallen da yake so wani irin lalle ne. Idan za a serving din shi, hatta abinci in zaki serving din shi, wani irin abu yake so a serving mishi abinci? A ki baza masa kwano ne? Yana son ki zauna a wurin ne ku ci tare? Yana son kina masa fifita ne? Yana son magana ne mai daɗi? Ba yana son murmushin ki ne? Yana son kaza? Na san namijin da ya buɗe baki shi ma ya faɗa, ya ce shi a rayuwarsa ba ya tsani ya zo gida ya ga matarsa ko faɗa suke, fuskanta a turnuƙe, fuskanta a turnuƙe kamar wani fuskan shanu. Ya ce ba ya son shi kuma a rayuwarsa ya ga matarsa tana fita da irin wannan siga. Ita kuma shine kuma shi abin da baya so a rayuwarsa, baya son matarsa tana fita da irin wannan siga a rayuwa. To ke kuma abin da ya sa kenan ki kula, ke kuma ki gane, ki san menene ake ciki. Ai idan har fiskan ki ya zamanto irin wannan ne, kuma kin ga akwai matsala. Abin da mijinki yake so, a'a, yana son ki dinga mutunta iyayensa ne, wanda ke ma kin san kuma a rayuwanki dole ki mutunta su. A'a, idan an zo abokanansa, idan sun zo, me zaki ba su? Shi ba miji ba ne mai son surutu ratatata barkate, ki kula da surutun da zaki masa. Idan miji ne wanda yake so idan ya zo gida ya ji turaren wuta na tashi, saka masa turaren wuta. Duk wannan abin da yake so ki ƙoƙari ki kimanta. Idan yana so ko in ya zo ya same ki a ƙofa zaki karɓi jaka, ki kimanta, ki yi ƙoƙari. Ke abin da kika sa a ranki shine ibada kike yi, abin da yake so shike. Idan da ni ne ke, lokacin nan da ya fara irin wannan abin, gaskiyan al'amari abin da kawai zan yi shine kawai ki daina ma kwata-kwata, ki daina bin sa fita. In kuma fitan ya zama dole, to ki sa niƙafi mai rufe fuska gaba ɗaya. Sai ki sa niƙafi kawai mai rufe ido gaba ɗaya, gaba ɗaya kawai sai ku fita haka, ya fi sauƙi, tunda baya son kina gane gane, kina kalle kalle. Wannan ina gani kamar yafi. Idan kuma fitina ne, in kuma baki fita ba kuma ya zama damuwa, to wannan ma dole ki kiyaye. Sa'annan morally, ki zamanto mai mutunta kanki, mutunta kanki. To irin wannan din kenan. Wataƙila kin san mutane sun bambanta, halitta kuma ya bambanta kamar yadda na faɗa. Wata matar tana da uban kallo, wata matan Allah ita mai kata'in kallo, tana da kallo sosai. Duk abin da ta gani za ta juye, motsin kusa kaɗan za ta juye ta kalla. A'a, mutum ya wuce nan, ta juye ta kalla. Ita ne kallon hagu, ita ne kallon dama, ita ne kallon gabas, ita ne kallon yamma, ita ne kallon kudu, yamma, ko ina kawai ta daga kai daga motsi kaɗan tana komi tana so ta kalla. Ba muna samun irin wannan matan, ana zaune a gida banda leƙe ba su iya koma, duk abin da zai wuce ta window, ta ƙofa, ta rami, duk za su leƙa su kalla. To haka ne, sai ki kula. Ke kin zo aure ne, kin san me kike aure, mutuncin ki. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Wannan magana na mutunta kai, ya kamata mu san mutunta kai ba wai kawai akan mace ake magana ba, har da ɗa namiji. Yanzu a cikin tambayoyin da muke samu, na samu wani tambaya da ya ɗaga min hankali. Wallahi har yanzu ina magana nan ina jin jikina na bari, saboda maganar nan dan mu sani ne kawai zame mana izina. Sa'annan ita matar ta nema al'umma su san wannan abin da take ciki. Tana ba da labari cewa yarta tana da shekara 17, ɗakin ta daban, tana suna three bedroom flat, three bedroom flat suke. Wannan abin kazanta, wannan abin cuta, ina mutunta kai anan? Ina mutunta kai anan? Saboda girman Allah, ɗakin ta daban, yarinyan tana da yara maza, mazan ɗakin su daban, ita kuma matar tana da tsohon ciki wata 9, tsohon ciki wata 9. Aure idan babu kunya, babu mutunci a ciki, babu kima, ai kuma ya zama auren dabbobi, bai zama auren mutunci ba, bai zama na kima ba. Kuma aure ba zai taɓa zama ingantacciyar aure sai da wayannan principles ɗin guda biyar da na mention. Mutunci yana da ciki, kima yana da ciki, martaba yana da ciki. Dole mu san wannan. A cikin wannan, ta kwanta, ta tashi, ta duba bata ga miji ba, ciki wata 9. Ta duba bata ga miji ba, ta fita, ishin ruwa ya kama ta, ta ɗauka yana bayan gida, ta tafi ta je ta nemo ruwa ta sha. Ya san tana da ciki, tana nauyin bacci kenan, ya fita abinsa. Ta je ta ɗebi ruwa ta sha, ta dawo ta kwanta, shiru, bata gan shi ba. Sai ta ce, "Ah, to ya fita ne, ina ne?" Ta tashi ta je ta kunna wutan falo, baya nan. Ta sake koma kicin, baya nan. Sai ta koma, wani zuciya ce mata, "Duba ɗakin yarki." Ta shiga ɗakin yarta, sai ta ga mijinta, uban yarta, ba fa wai agola bace, ba riko aka bashi ba, yarsa ce, yarsa ta cikinsa. Ya je samu, ta je ta samu uban ya da yarsa shekara 17. A idanta ta gan shi, ganau ba wai jiyau ba, a idanta ta gani. A ranar fara ta naƙuda haka ya tashi, ta yi haihuwar da bata zata ba. Sai ya dinga cewa, "Yau ne kawai, yau ne kawai." Bayan an kai ta asibiti, an yi rushing ɗinta, an je dai an ce ta rai, ta samu ta aihu, banda kuka ba abin da take yi. Ta zo ta dawo, ta kira yar, ta cire wuka, tana tambayan yar, buɗan bakin yar ta ce tun lokacin bata fara kirgen dangi ba, a kirjinta babanta yake binta. Wani irin dabbaci ne wannan? Ina mutunci anan, ina kima? Yau mun wayi gari za a samu gida ne a haɗa. Ni na ga waɗanda saboda tsabaragen rashin mutunci, mun ya maganar tarbiyya ana waye, saboda tsabaragen rashin mutunci, a cikin the same house, a gida guda ɗaya, aka samu yar kishiya ta yi wa ɗan kishiya yi wa yar kishiya ciki.
Ƙanwansa kenan, ƙanwansa kenan, ubansu ɗaya, a gida ɗaya ana zaune. Wannan dabbancin kawai Allah bai isa ya kama mu a kansa ba. Wannan dabbanci bai a ce yau mutum yarsa da ya tsuguna ya haifa, ba shaye-shaye ba, ba tsafi ba, ba komi ba, haka da idan ka kana ganin sha'awa ya koma na dabbobi, sha'awar mutum ya koma na dabbobi. To wannan shine masifan. Matukar aure babu mutunta kai, matukar aure babu sanin darajar kai da kima. Yanzu mun dawo irin mazan da suke a cikin aure ko mata, sai ga mace ba ta da kunya, namiji ba shi da kunya a cikin aure. Ana magana sai ga mutum ya na yi gidana ne. Kana kina ganin mutum yana lalata, ya tura mata unguwa, ya dawo ya ci gaba da lalata a cikin gida da 'ya'yan mutane, ya kuma ɗaga miki murya, yana ɗaga kafafa, ya gini da gidana har za a dictate ɗin a gaya mun me zan yi, me zan yi. Na san wanda ta faɗa mijinta yana neman matar aure, matar aure da ta yi wani magana mai kama da haka, ya ce duk ran da kika buɗe, Allah ya isa, kuma zan sake ki kika buɗe, is my private life. Wai wannan shine private life din shi ne, private life din shi neman matan wani, neman matan wani shine privacy shi. Ka je ka taro yan lesbian, ka zo ka tara su, shine privacy ka, shine privacy ka. Ina mutunci anan, ina kima, ina mutunci, ina kima a cikin wannan rayuwa? Wallahi billahi, mu duk auren da za a yi, idan dai ba mutunta kai a ci, to akwai tashin hankali. Mutum yana gani abin da yake yi na saban Ubangiji, yana ganin cewa daidai yake yi saban Ubangiji, to tabbas akwai matsala. Ina za mu je da irin wannan rayuwa? Ya kamata mu gyara, mu san me muke ciki. Mun gama zama dabbobi, ba mu san me ya kamata mu yi ba. Matan gidaje ba a ɗauke su a mutunci ba, mazajen ma ba a ɗaukan su a mutunci. Mata ta kawo wani ƙato daga ofis ɗinsu, ya ci abinci, ya hau kujeransu ya kwanta. Wani zaka samu ya cire rigansa ne ma ya hange a gan shi da singlet ya kwanta. Ta ce ai colleague ɗina ne a office, ko kuma ai mate ɗina ne a school, yana zaune. Wani namiji saboda tsabaragen bai san mutuncin kanshi ba, kama hanya ma zai wuce, okay, ya dai, salamu alaikum, kawai sha hannu da shi ya wuce. Wani irin gida ne, wani irin gidaranci ne wannan? Wani irin rashin sani ya kamata ne? To bayi idan dai har ba mutunci a gidan aure, tabbas akwai matsala. A cikin wannan irin auratayyan da ake, za a ga miji ya zo, ko kuma mai kanwan miji, ko kuma a ce kanin miji ya zo, sai a ga yana shashafa mata, wai kanin miji, wai wasan kanin miji. Wani irin wasan kanin miji ne wannan? Wani irin wasan kanin miji ne? Da wannan ne mutane ba su san me ake nufi da muharrami ba. A'a, cousin ne. Duk wanda akwai aure a tsakaninku muharramin ki ne. Duk wanda kai ba cousin ba, ba cousin ba, in dai akwai aure a tsakaninku to muharramin ki ne. Ya kamata ki san wannan. Kar ki ɗauka a'a kanin mijina ne, a'a in kanina ne wannan, baban shi da babana, baban su ɗaya, maman su ɗaya, kaza kaza. Kina taba mishi jiki, kina wayewa, akwai aure a tsakaninku. So ba muharramin ki ba ne. That you should know, that you should know. Amma mata yau mun zo mun dawo ba wannan ba ne. Wata a tana gani kawai ta zauna, ai wallahi kyakkyawan, ta zauna ta sashi a gaba, tana imagining abin da ba shi ne ba a rayuwa. Wannan tashin hankali ne da rashin sani ya kamata. Duk aure ya kamata, yana da cikin abin da yake nakasa mana auratayya yau, rashin mutunta kai. Rashin mutunta kai da matan da mazan, rashin mutunta kai. Shi yasa muke goyon yara, muke goyon yara suna girma kamar wasu yaran dabbobi haka, kai barkate barkate haka, yana rawa barkate barkate, saboda ɗebe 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 da kwaɓe kwaɓe da mixing na jagwalgwalo hakan nan. Wani balagurbin aure hakan nan ake yi, wani balagurbin aure jagalgale haka ake. To wannan auren shi yasa yake bibiyan mu yau mu zo society ya zo ya zama wani iri, ya zama wani iri. Za a yi biki ne, a yi lalata a cikin biki, a lalata biki, sai a zo an jima aure sati 2 ya mutu, ya yi kaza ya mutu. Ba dole ba, ba dole ba. A kai da kake so baka so matarka ta dinga ganin mazan mutane, dole ne sai ka fita da ita? Me yasa za ka fita da ita? Ai ba dole. Tunda kaga mata ta fiye kalle kallon mazajen mutane a waje, wataƙila akwai matsala ne, sai ka batta a gida ta zauna. Kai kuma dole sai ka fita da ita saboda tsabaragen masifa irin naka da bala'i irin naka. Idan ba masifa da bala'i ba, to dole sai ka fita da ita ne? Dole sai ka fita da ita? Sai ka batta a gida, ka je ka siyo muku abu. Kai kana so ka fita da ita ka nuna ma mutane cewa ka ɗauki matarka a gaban mota, kuna yawo da matarka a gaban mota, matarka kuma kalan kalle kalle. Me ya kamata kai? Sai ka batta a gida. Sai ka sake ta? Ai ba sai ka sake ta, tunda ita kalanta kenan, tana da kalle kalle, wataƙila nature ta ne haka, ta fiye kallo, to batta a gida mana. Sannan abin da ya biyo baya shine al'ada. So tarin mutane, so tarin yawa al'ada, matuƙar dai bai saba wa addini ba, ya kamata mutum ya san wannan. In dai bai saba wa addini ba, to mu kula, mu kula a wajen ƙulla auren ne, a wajen abubuwa ne a gida, dole a sani ya suke, ya take. A al'adansu ne in za a ci abinci ana ci ne da ludayi, a ci da ludayi, ludayi za ta ci abincinta da ludayi. Ni ba na son kazanta, kina ci da ludayi, kina kaza kaza, ba ya san shi. So ka bi ta a hankali, one day she will change, za ta canza. Abin da muke faɗa za ta canza nan a rayuwa, ya kamata mu sani. Ni kullum abin da nake faɗa, musamman irin halin da muke ciki yanzu, a kwana a tashi mazaje suna auren sababbin musulunta. Idan muka aure sababbin musulunta, za a ga yarinya jajazirtir ta ka aure ta, ita ba musulma ba ce fa, musulunta ta yi.
Ƙa'idodin musulunci bata sani ba, koya take yi. Kai aniyarka shine ka aure ta, ka taimake ta, ka aure ta, ka taimake ta. Don haka in ku auren Allah da Annabi ne ka taimake ta, za ka yi haƙuri da ita wajen karantar da ita addinin musulunci ta san menene. Amma idan suka gama tsotse abin da yake cikin jikin yaran mutane, sai kaga an sake su, an rabu da su, an sake su, a fara complain, ai ba ta iya kaza ba, ba ta iya kaza ba. Sai ki samu watan ta 3 a musulunci ba ta iya komai ba. Sai daga nan sai kore ta, ya ce a ta yi kaza, ta yi kaza. To dama ka san ba za ka aure ta ba, ka batta ta koyi addinin musulunci, mata san darajar musulunci da kimar musulunci kafin ka aure ta, ta ɗauka cewa haka musulunci yake, ana wulaƙanta 'ya'yan mutane a kore ta. Menene amfanin sa? Menene amfanin sa? So ire-iren waɗannan mu ma din ba mu da tarbiyyar auratayya da muke kwaso 'ya'yan mutane. Don ni na ga ina na yadda idan har mutum zai aure wacce ta musulunta, ya zamanto tsakaninsa da Allah zai kuma zai taimake ta. Haƙurin da zai yi da wacce take cikin musulunci da irin wannan da zai haƙuri daban ne. Kuma wataƙila idan ka zo ka mata tarbiyyar, sai ka ga ka ci ribar ta fiye da wacce ma wataƙila ta an haife ta a musuluncin. Za ta koyi abubuwa da dama. Ka gaya mata mutuncin musulunci, kimar musulunci, darajar musulunci. Ka gaya mata, yi mata mu'amala na kirki, yi mata mu'amala na gaske, ta san darajar ka. Amma dai yau an wayi gari, so tarin yawa wallahi in ba dai sun musulunta don Allah ba ne. Yanzu haka akwai wacce take so ta musulunta, tana so ta musulunta, wani yana so ya musulunta, wai ta musulunta ta aure wani. Na ce kar ko da bakin wasa. Kina son musulunci ne ko dama don aure ne? Ta ce a'a, ita tana son musulunci saboda Allah. Ce jingina maganan auren da ke musulunci tukuna, ki iya musulunci tukunna. Idan ta so musulunci don Allah, ta gane menene musulunci, ta san zaƙi da ɗanɗanon musulunci, to ko da ta aure wani ya wulaƙanta ta, da izinin Ubangiji ba za ta bar musulunci ba. Amma idan ta aure shi saboda kawai ya ce ta musulunta, ana daɗin soyayya na hai na ƙarya, ya je aure ta, ya gama tsotse ta inda aka saba, ya wurgar da ta, ƙarshe za ta koma ridda ne, ta ce dama haka musulman suke, ba su da kirki. Haka musulmai suke, ba su da kirki. So ina ba da shawara, duk wacce ma za ka aura, in ma kana son ta ne, ka bata ta koyi musulunci. Allah ba ƙasar ba ta yi shekara ɗaya tana koyi musulunci, ta koya, ta san addinin tukunna, ta san zaƙin addinin ta da ɗanɗanon addinin ta da zai riƙe ta. Amma haka kawai siddan a je a ɗauko 'ya'yan mutane an sake su ya fi a ƙirga, ana cewa sun musulunta sai ga an kwashe su da ɗan sauran mai a fuskar su sun shafa, idan su ɗan kayan su na gayu sun ɗan musulunta. Kai kuma gidanka dama ba ciyarwa ake ba, ba shayarwa ake ba, ba sutura ba, matanka ma suna nan garabiti baka iya ciyar da su ba, balle ka ɗauko wanda take buƙatar riko, take buƙatar reno, take buƙatar lallaba, take buƙatar a mutunta ta. To matanka ma ba su yi ba. Kai da kake buƙatar ka nuna mata kimar musulunci da darajar musulunci, ka kawo ta, ta ga babbar kwai, bata gane ba. To dan girman Allah, da haka za mu zo muna baza halayenmu, muna baza halayenmu. Wallahi billahi, mutane da yawa da suka musulunta sai su ce sun san darajar musulunci da kimar musulunci kafin su san su mutane da suke cikin musuluncin. Me yasa muke yin haka? To me yasa za mu yi haka? So tarin yawa shi yasa ƴaƴanmu in muka ba da su aure ake wulaƙanta mana da ƴaƴa, ake wulaƙanta. Domin wannan abin da muke shine mu ɗauko abin da ba shine ba, mu shigo da shi abin da ba shine ba. Ko kuma ga mu da baki, ga mu da baki, dogon baki irin namu da magana mara daɗi, magana mara daɗi mana. Mutum ya zo ne duk ran tan da musulmi ya musulunta, ran da aka samu wanda ya musulunta, a ranar mun zama ɗaya, mun zama ɗaya. Ba a tunanin wannan magana na kafirci, magana da suka yi a baya, ba a tunanin shi. Amma menene? Sai a dawo ga ana nuna 'ya'yan mutane da yatsa, ana nuna 'ya'yan mutane, ai wannan ne matan naka da ta yi sabon musulunta ko menene, a'a sabon wanka, sabon kaza, a riƙa gaya musu kalamai marasa daɗi. Ko ina sai mun nuna hali, ko ina sai mun nuna hali. Mu gwada musu mana, mu ga irin mu'amala mana ta irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ga mu'amala irin nasa. In dai mu'amala ne kuma muna koyi da sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna alfahari da musulunci, to bi koyi da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaushe za mu zauna mu ɗebo 'ya'yan mutane mu kawo su? Ba taimakon su za mu yi ba, ba gyara su za mu yi, mu sa musu ido. Su da suka fito wani rayuwa da ba shi ne ba, ai so ake a rabu da su da a kawo musu da wannan rayuwa, a gyara musu rayuwa da zai amfanar da su. Amma gaskiyan al'amari, irin wannan halayya namu da muke, gaskiya gwara mu daina shi, mu daina shi tun ido na ganin ido. Ta fito ne ta zo, ka aure mata, kai Bahaushe ne a nan, ka je ka auro Inyamara ka kawo ta, dole tana da ɗabi'a da wannan ɗabi'a na yaran su na Inyamurai. Idan aka zo, idan kana son ta bi naka, sai a hankali a hankali ne zaka gyara ta, a hankali a hankali ne zaka gyara ta. Ka siya mata kayanta wanda take sa, da siya mata kayan da za ta sa. Mace al'aura ce, gaya mata magana da lafuza masu daɗi. Ka tattace sai ta ce, kai, mijina is a caring husband, he is a very caring and loving husband. Yana magana a nitse. Kin ga yanzu kafin ta koma anjima sai a ganta da hijabai a ƙasa, an ganta wayewa, a fara mata wani ihu, ka haɗa ta da 'yan gidanku, a yi mata magana, a mata gorin musulunci, a gaya mata magana. Wannan shine ɗabi'ar mu, wannan shine ɗabi'ar mu. Wallahi alhamdulillah ala ni'matil Islam. Din ba dan musulunci na Allah ba ne, halayyar mu kam gaskiya akwai matsala.
Akwai walakin a cikin halayyar mu. Mu ma karan kanmu din ma ilimin addinin ma bai ishe mu ba. Ka je a ɗauko 'ya'yan mutane a jera, 'ya'yanka ba wani ilimi ba, matanka ba wani ilimi, ka ɗauko 'yar mutane, wai kai ka aure sabon musulunta, wai za ka yi aikin Allah. Aikin Allah kuma babu haƙuri, babu juriya a ciki. Ina amfanin sa? Ina amfanin sa? Ya kamata wannan duka mu caccanza, mu gyara, mu canza, mu gyara. Sa'annan kuma another one again, a irin culture da muke faɗa din, ka je shekaran ka 70 ko 80, tsakani da Allah, mu sani ba haramun bane, ka je ka ɗauko yarinya 'yar ƙarama shekarar ta 15 ka kawo ta, shekaran ka 80 ko 70, tsakani da Allah wannan match ɗinka ne? Match ɗinka ne? Idan auren Allah da Annabi za a yi, kai ɗanka ma na fari ya yi jika da ita, ɗanka na fari ma jika ta aure, ka aure tattaɓa kunne, tattaɓa kunne ka aure, tsakanin da Allah, fi sabilillah. So these are things we are supposed to correct a cikin society mu dai na auratayya. Idan culture the first, wannan al'ada tabbas is the first. Idan aka zo, dole a zo a lankaya akan abin da yake na daidai akan sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ta ya za a yi? Dole sai mun display halayyar mu. Amma yau ka ce wai kai musulmi ne, ka je, na san wani wanda sanata ne ma, wanda yake ikirarin cewa shi musulmi ne, matansa shida, matansa shida, shida sur, shida sur, cewa ƴaƴansa sunansa na musulmai, ƴaƴansa sunansa na musulmai, amma yana ikirarin shi musulmi. To bai san ma musulunci ba, bai san me ake yi ba. Matarsa tana yawo a social media tsirara, ta yawo tsirara a social media, ta fita nan tsirara, ta fita can tsirara, bai san musuluncin ba. Yau inda a ce ya san meye musuluncin yake, ya koyi musu goyon musulunci, wallahi da an samu ci gaba a wannan area. Bai san musuluncin ba, matansa shida, matansa shida, amma ya ce shi musulmi ne. To tsakanin da Allah, fi sabilillah, so ya kamata maganar da a wannan da ake maganar da a wannan wanda suke ce dan abin da kika sani ko ka sani, ka je ku, ba wai ka je ku sake layi an tafi can kuma an je sai ne uban neman kuɗi. Yau in aka tashi kora a koro kuru a kawo ku, ba ku je in one way or the other ɗabi'u da sanin ya kamata an yi display musulunci ba, ba a display musulunci ba. Sannan finally akwai financial aspect of it. Financial aspect of it, ba a taɓa aure babu sana'a. Ba za a yi aure ba babu sana'a. Dole kana da abin da zaka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka yi sutura, ka mata sutura, ko min kankantarsa, ko wheelbarrow kake turawa, ko rake kake sayarwa, ko puff ko cincin, at least dai zaka iya kawo mudun masara gida, a dai kada da kuka, an san dai ka samu, kana da abin yi. Amma ba za a taɓa yin aure ka riƙe mata babu wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ya ma'asharal shabab, yace laman istata minkum alba'ata, yace falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku yayi aure. Ikon nan shine wannan ba shine kana da lafiya, zaka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka mata sutura na, kana da sana'a, kana da waye, kana da wannan, shine zaka yi. Amma haka kawai ka je ka ga yarinyar mutane ka ɗauka aure wasa ne? Auren da za a haifa yara a musu tarbiyya wasa ne? Ba wasa bane. To matukar ba mu gyara wannan ba, iyaye, kakanni, malamai, yan uwa da abokan arziki mu rufu akai, yara kuma Allah ya taimake mu su buɗe ido su gani me ake ciki, insha Allahu rabbi za a samu mafita. Wannan shine bor Allah mai wannan tambaya, wannan shine abin da ya kamata ki yi. Kar ki tsaya neman miji na kele-kele, ki je ki yi, ki sa Allah a gaba, ki ta addu'a, abin da kike yi ba daidai ba ki gyara, ki nema mafita a wurin Allah. Insha Allahu rabbi Allah Ubangiji zai baki mijin aure na gari wanda ya fi na farkon, ya fi shi komai da nagarta. Amma maza ba dukansu haka suke ba, akwai mazan kirki, akwai na banza. Haka matan ma akwai na kirki, akwai na banza. Allah ya shirye mu gabaki ɗaya, ya mana albarka, ya wa zuri'an mu albarka baki ɗaya, ya zauna da mu lafiya a aurarrakin mu, ya ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal, ya tsare mana idan su, ya tsare idan mu daga ganin abin da ba shi ne ba, daga bibiyan abin da ba shi ne ba. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Mu haɗa shiri na gaba a sati mai zuwa insha Allahu. Da wannan nake cewa fasbanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.